Jama'a, shugaban Amurka Donald Trump ya ɗaga hannu ya yi saranda. Ya yi saranda, ya ce ya miƙa wuya ga Jamhuriyar Musulunci, wai sakamakon zama da suka yi shugaban ƙasar Saudiya, Qatar, Pakistan, Bahrain, Turkey, Egypt da sauransu, kuma ya yi dogo waya da Bibi Netanyahu abokinsa. Inda ke cewa sauran al'amura za su biyo baya a hankali, amma maganar yaƙi kam yanzu ya riga ya sallama, ya haƙura, ya yadda an cinye shi. Mutane da yawa in suka ji wannan maganar, duk mai hankali ya san cewa wannan zunzurutun yaudara ce da ƙarya, domin akwai wasu abubuwa da ya kamata mu duba a daidai wannan ƙadamin. A wannan 'yan watannin ake sa ran za a yi zaɓen midterm da suke yi a America, kuma 'yan America ba sa son wannan yaƙin da yake yi. Jigajigan gwamnatin sama da yawa ba sa son wannan yaƙin da yake yi. Da haka yana so ya amfani da wannan dama ne ya yaudari duniya, saboda a tunaninsa shine kawai zai bashi dama ya samu ya ci. Amma fa da zarar ya ci wannan zaɓe, mun san tabbas zai da ƙarfin da ya fi da, domin akwai wannan gillin a cikin zuciyarsa na kafin ya bar kujerar nan ta White House sai ya kafa tarihin cewa shine ya yaƙi Iran kuma shine nasara, domin su George Bush da su Barack Obama duk suna ta masa dariya, suna kallon shi a matsayin wani wawa wanda duk a cikin su babu wanda Netanyahu bai azzale shi akan cewa ya je ya taya shi a yaƙi Iran ba, kuma suka ki. Shi kuma Trump ɗin da ya kunnan oshe ya je, ga irin asarar da ya kansa hujjojin duniya. Duk duniya ta fahimci cewa Iran ba ta da matsala kuma tana da mugun ƙarfin da ta iya defeating ɗin ƙarfin sojojin Amurka na Gabas ta Tsakiya. Sai abu na biyu da ya kamata mu duba, wato Amurka bayan ta kasa yin nasara akan Jamhuriyar Musulunci, sai shugaban Amurka Trump ya ci gaba da barazanar ƙwace tsibirin Taiwan, wanda kowa san cewa mallakin China ne, kuma yana so dole sai ya karfa karfa ya wannan abin domin Amurkawa su ce yayi wani abin bajinta tunda ya kasa a Jamhuriyar Musulunci. Sai kuma ya ƙara harbar ƙasar Cuba, yake magana cewa za a kamo shugabansu wanda kusan shekara 30 da wani abu, wani jirgin Amurka ya shiga ƙasar Cuba ba tare da izini ba, shugaban Cuba ya ba da izini a karbo wannan jirgin. Shugaban Cuba wanda ya ba da izini a karbo wannan jirgin ya riga ya mutu, amma ministan tsaron sa yana nan da ransa, wai shi za su je su kamo. Ma'ana dai suna su je su irin abin da suka yi a Venezuela. Da a shirye-shiryen Trump na nuna Amurka har yanzu yana da ƙarfi, akwai inda zai iya yin samu yayi bala'i. Daga cikin surutan da yake hadda magana cewa zai zo Najeriya shi ma ya taimaka Kiristoci da sauransu. To jama'a, duk waɗannan abubuwan da yake tunkara sai kuma suke neman su koma baya su haifar da damar ido. Ma'ana China an ga tana ta zuba zunzurutun makamai a yankin Taiwan. Haka ƙasar Cuba ta ci gaba da siyan makamai, mahaukatan makamai da ƙasar China da Rasha akan cewa ta kare kanta, ta yi kanta irin abin da Iran ta yi kanta. Da haka shi Trump duk so ke ɗauke mutane hankali, kamar yadda farkon da aka ɗauko maganar Epstein file ya san yana da matsaloli a cikin wanda duniya ta gani ko ya yi kan mulki sai an yanke masa hukunci mai raɗaɗi, sai ya ɗauko maganar yaƙin Iran ya fara kai har-har da sauransu. Da haka kada mu taɓa yadda cewa Trump ya yi saranda ne wai da gaske. Za mu iya waye gari a ce yau gashi Amurka da Isra'ila sun kai hari. Ya Allah, ka taimaki Jamhuriyar Musulunci akan wannan zaluncin da ake so a mata. Allah, ka taimaki dukkan wata ƙasa da ake zalunta akan ƙasar da ke zalunta ta. Allah, ka ba mu zaman lafiya da tsaro a yankinmu na arewacin Najeriya dole ke hannun masu kuramta.
Ƙasar Amerika wato Donald Trump ya sake ɗaukar ɗamarar yaƙi da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce sai ya yaƙe ta sakamakon cewa har yanzu an zauna da Jamhuriyar Musulunci ba a cimma matsaya ba. Don haka yau ya tabbatar da cewa ya fitar 28 ga wata 4 a 2026 ya sake ɗaukar ɗamarar yaƙi da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Don haka zai yaƙe ta kuma da manufofinta dukka zai yaƙe ta, sai ya tsayar da ita. Middle East gaba ɗaya zai amfani da ita, zai yaƙi wato Jamhuriyar Musulunci. Don haka ba gudu ba ja da baya, sai ya yaƙe ta. To na san cewa su ma za su fidda martani akan abin da ya faɗa. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Mun gode.
Sai Walidi ya ce malana bikum hajatun, ba mu da buƙatar ku. Shi na rumfa ai ya ji magana. Sai Annabi ce, Hamza fita, Aliyu fita. Ba sun taba shi ba, sai ya turo na jikinsa, bai ma ce wani sahabi ba, kawai jikinsa. Ice Ubaidatu bin Harith bin Muttalib, kai ma fita. Su uku kenan. Hamza ya fito, ga Hamza, ga Ali, ga Ubaidatu. Annabi ce, to ni na rumfar ga sunan na turo su. Sai suka jeru. Hamza sai ya kama Shaibatu, kowanne a sa'an sai ya kama shi. Umar sai ya kama Utubatu, Aliyu kama Walidu. Walidu shi ake zigawa. Aka fito kowa da takobi a hannunsa. Su suna kan dawakai masu kafiran, su kuma sabon manzan Allah ba su da dawakai, dokin su uku, raƙumi 70 shikenan. Su kuma abun hawa 800. Yaya kuma ga su su 1000, ga manyan makamai.
Ga kayan abinci, ka san yaƙi za a yi ba abinci matsala yake zama. Ayo, an zo yaƙi ba abinci, ai yaya? Mutuwa ma za ka bai wajen ka tafi neman abinci. To wasu akwai babu, amma suna da Allah, suna dabino da ruwa. La ilaha illallah. Allah saka musu da alheri. An gane ko? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka yi fito na fito tsakanin Walidu da Aliyu. An gane? Aka kai aka kawo, ikai wa Ali sana, Ali kare shi ma ikai ma, ana ta yi. Ali da ya ɗan fuskanci wannan jikinsa ya ɗan yanke shi, in yi gaji ne ko sai irgigice wannan. Sai da Annabi ce, "Alu, ya haka ka ja abin da yawa Walid."